Har kawo yanzu babu cimma wata yarjejeniya ta sabunta kwantiragi tsakanin Vinicius Jr da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu, saboda albashin da ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil yake so ana biyan sa ya fi wanda ƙungiyar ta Real Madrid ke son ta biya shi, inji jaridar Cope. Haka zalika, a nan kuma an bayyana sabon kwantiragin ɗan wasa Lamine Yamal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai sanya matashin ɗan wasan ya zama ɗan wasa mafi yawan albashi a ƙungiyar ta Barcelona, inji jaridar Lasar. An bayyana cewa Barcelona za ta sanar da sabunta kwantiragin ɗan wasa Lamine Yamal a hukumance a ranar Laraba mai zuwa. An kammala komai, an kuma tabbatar ɗan wasa Victor Gyökeres zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a kan fan miliyan 73.5 gami da ƙari. An bayyana ɗan wasan na ƙasar Sweden zai kammala rattaba hannu a kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030. An bayyana ɗan wasan gaban shine babban buri wanda Arsenal ta jima tana zawarcinsa tun a watan Satumba. Kuma rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ya yi matuƙar sanya koma ƙungiyar ta Gunners ne kawai. A nan kuma, a wani furici da ya yi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zama zakarar ƙungiyar duniya, kyaftin ɗin ƙungiyar Reece James ya bayyana cewa a kakar wasa mai zuwa kowa ya sani cewa ƙungiyar mu ta Chelsea za ta fafata ne domin lashe gasar Premier League. Haka zalika ya ƙara da cewa Chelsea za kuma ta fafatawa domin yin nisa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa damar ɗan wasa Lamine Yamal na lashe kyautar Ballon d'Or ya ƙaru bayan da ɗan wasa Ousmane Dembele ya yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi a hannun Chelsea, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya bayyana ƙararra cewa ba zai iya biyan euro miliyan 100 domin siyan ɗan wasan tsakiya ba. An bayyana ɗan wasa ɗaya ne yake jan hankalin Perez, shine Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Idan har Perez zai iya samun damar siyan Rodri, zai iya kashe adadin kuɗaɗen, amma har kawo yanzu babu wani ɗan wasan tsakiya da zai iya gamsar da shugaban na Real Madrid har ya iya kashe maƙudan kuɗaɗe, in ji El Goro. An tabbatar da cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tattaunawa da wakilin ɗan wasa Eberechi Eze domin neman siyan ɗan wasan. An bayyana babban burin ƙungiyar ta Arsenal shine tattaunawa akan siyan ɗan wasan akan ƙasa da fan miliyan 68. Kuma ƙungiyar ta Gunners tana fatan ƙungiyarsa ta Crystal Palace ta amince da wannan tayin.